Ma'aikatar Tsaron Afirka ta Kudu ta ce ta ƙaddamar da bincike kan shigar Iran wani atisayen sojin ruwa na ƙungiyar BRICS da aka yi a cikin makon nan a tekun ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan Amurka ta zargi ministan tsaron Afirka ta Kudu da sojojin ƙasar da ƙin biyan buƙatar Amurka na cire Iran daga atisayen. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron ta ce binciken zai tabbatar da ko an samu rashin fahimta ne ko kuma an yi watsi ne da umarnin da shugaban Afirka ta Kudu ya bayar kan shigar Iran. Afirka ta Kudu na karɓar baƙuncin ƙasashen ƙungiyar BRICS, ciki har da China da Rasha, domin yin atisayen, wanda ake sa ran za a kammala a yau Juma'a. A wani sabon rahoton, hukumomi a gabashin Libya sun gano wani makeken kabari da aka binne 'yan cirani 21. Wannan lamari ya biyo bayan wani farmaki da aka kai a wani gidan gona kusa da garin Ajdabiya, inda aka ceto wasu mutane masu rai waɗanda ke nuna alamun an azabtar da su. Rahotannin kamfanin dillancin labarai na Reuters sun nuna cewa jami'an tsaro sun ce an gano wannan makeken kabari ne kimanin kilomita 10 daga kudu maso gabashin garin, bayan samun bayanan sirri cewa wasu 'yan cirani ne daga yankin Sub-Saharan Afirka suna tsare a gidan. Wani jami'i ya bayyana cewa an ceto waɗanda suka tsira da suka haɗa da maza da mata da yara daga gidan. Wasu daga cikinsu na ɗauke da tabon azabtarwa a jikinsu, inda aka kai su asibiti kuma suka bayar da rahoton cewa wasu daga cikinsu sun ɓata. An kama mai gidan wanda ya amsa cewa akwai makeken kabari ɗauke da gawarwaki a gonarsa. Masu bincike na ci gaba da tantance yadda waɗannan mutane suka mutu. Libya ta daɗe tana zama muhimmin wuri ga 'yan cirani da ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai, musamman tun bayan rasuwar gwamnatin Muammar Gaddafi a 2011 da ya jefa ƙasar cikin rashin tabbas.